Akwai ran da wa'azi ake, wani yana kabbara, mala'ika ya zara ransa a wurin. Filin wa'azi ya koma filin sallar jana'iza. Ya ku bayan Allah, a cikin mu akwai wanda ya san zai kai gobe? Akwai mai tabbas zai kai gobe? To me zai hana mu tuba zuwa ga Allah, mu yi wa Allah alƙawarin ba za mu ƙara ba? Da za a zare ran mu a cikin daren nan, mun koma wajen Allah muna cikin masu tsarki. Wallazina hum li furujihim hafizun. Allah ya ce da waɗannan waɗanda suke kiyaye farjojinsu, in ji Allah maɗaukin sarki, ba sa zina, ba sa zina. Dan me zaka je ka sanya al'auraka a cikin ƙazanta? Matan banza mazinaciya, me bambancin ta da shaddar kasuwa da kowa ke zaunawa ya kashi a ciki? Me abin tsafta a ciki? Wannan kafar tata da tana walƙiya, overdose take na basilin, da overdose na basilin kafa da kafar matsiyaciya da kasan azara haka take. Me abin sha'awa a ciki? Ba ta wankan haila watakila, ba ta wankan jinin biki. Kuna zubarwa addini da mutunci da kwarjininka. Yau arna ba su ganin kwarjinin musulmi a Najeriya. Haka ne ko ba haka ba ne? Me ya jawo haka shine kuna zina da 'ya'yansu. Ko kwanaki wani arna yana faɗa, yana musulmi kuna ce mana arana, da rana ku ce mana arana, da daddare ku danna 'ya'yanmu, to wane ne are ne? Kuma ku rinka lura, duk wuraren da aka fi samun matsala ana yawan kashe musulmai, in kun yi dogon bincike sai kun samu akwai masu zina da 'ya'yan arna da yawa a wuri. Ai akwai wani babban mutum a Lagos sanda ake ta rigima ana kashe Hausawa a Lagos. Akwai wani babba ya fito ya yi magana, ko bai yi magana ba? Ya ce ba mu ke kashe Hausawa ba, a Hausawa ne ke kashe Hausawa 'yan wansu. A nan garin ma wani ya faɗa, a nan ma Ibada. Aka ce me kake nufi? Ya ce duk wayannan matasa da ko ga rikici ya tashi su je suna ƙona motocin Hausawa suna kashe su, 'ya'yan da Hausawan suka yi wa 'ya'yan nan cikin shege suka haiho yaran suka watsar da yaran, su ne suka girma yanzu suka zama 'yan tasha, suke kashe iyayen nasu. Idan ka je Jos, daga cikin abin da ke faruwa akwai wannan a ciki, ko babu shi a ciki? Akwai da dama waɗanda rauni ya ɗabe su suka lalace. Ana wannan rigimar akwai masu zuwa su ɗauko arniya, wai za su je su zina da ita, ta ce to a bi ta cikin gida akwai yan abubuwan ta za ta ɗauka, ba ta ɗauki fil ɗinta ba, sai ya bi ta anguwarsu. Tana shiga cikin gida sai ta sanar da mutanen gidan, dama ashe sai da aka saka, kawai a fito da adda a daddatsa shi, a yanka shi, a ƙona motar. Ta sake wanka, ta sake sa t-shirt, ta bar cibiyarta a waje, rabin mamanta a waje, tana tafiya tana buskudowa, tana kuma neman wani wanda kwanansa ya ƙare shi ma ta kawo shi a yanka. Akwai mutanen da aka yanka su da dama ta wannan hanyar. Bala'i ne wannan ko ba bala'i ba ne? Ya ku bayin Allah, yanzu akwai wanda ya dawo nan kudu yana zaune, duk yadda kai ya koma arewa ba zai koma ba. Kun san dalili? Shine wai arewa akwai sa ido. Ai arewa matsalar su akwai sa ido, duk abin da kake an sa maka ido. Wai shi abin da yake so a bar shi ta zina da 'ya'yan jama'a, ba wanda zai magana, ba wanda zai sa ido. Shi yasa nan duk iskancin da kaga dama ka yi za ka yi, ba wani a kusa wanda zai gani. In ka ɓuya wa 'yan uwanka Ahlus Sunna ba su ganka ba, shikenan ka riga ka sha. To sai ya ga cewa bari ya zo nan gefen a irin wa'annan yankunan a yi ta ta'asa ana saban Allah madaukin sarki. Idan kuka je wajen irin Ghana, akwai irin mutanenmu da suke wurin suna wannan ta'asa. In kuka tsallaka irin Kotono za ku samu irin su. Ka tsallaka zuwa Abidjan ka ga bala'i, inda daga nan sai Isra'ila. Kuma duk suwa ke aikata wannan ta'asar? Arne in yayi zina me abun mamaki a ciki? Mai kalmasasshiyar hula. Ko ba ku gane shi ba? Ba kai shi kara kotu yana zina da matar ɗan shi ba? Ɗan da kansa ya kai kara, ya ce ban yarda mai kalmasasshiyar hula ba, yana kalmashe sissa. Da aka yi fira da ita, wai da gaske baban mijinki yana danna yake? Ta ce and so what? Ta ce ita babanta ma ya taɓa kwantawa da ita, balle baban miji. To me a ciki? Ai ba da ƙarfi yayi ba, ai da amincewarta. Wato da amincewarta ne, to me matsala? To arne dan yayi zina akwai abun mamaki a ciki? Yanzu inda matsala take, kai a matsayinka na mai tsafta musulmi a same ka ka zama mazinaci. Sannan ta inda za ka ƙara gane hatsarin, teloli kuna ba da gudunmuwa wajen yaɗuwar zinace-zinace cikin al'umma. Su ake yi wa 'yan mata wannan ɗinkin tsirara-tsirara? Su ake yi? Teloli suna ciki. Akwai musulmai a cikinsu ko babu? Har da musulmai cikin teloli. Wani ma yana iya kiran kansa Ahlus Sunna.
Amma ka same shi wai yana gwada wata zai mata ɗinki, tiƙaƙƙe budurwa ta zo ta tsaya a gabansa, ta turo abubuwa tinjin tinjin, wai tana tsaya a gaban shi wai gwadawa zai. Ga yaron sa a gefe an ɗauko ta yar igiya mai lambobi, wai bel, wai da ita ke aunawa. Ya ce to gyara gyara, shikenan sai ta gyara, sai ya zarga mata a wuya, wai zai gwada kaurin wuyanta ne. In ya haka ya haka ya haka ya ɗan shashafa wuyan, sai ya girgiza kai ya ce 13. Sai ta juya bayan ki juya, sai ta juya, sai ya ɗora mata daga kafaɗa, yana shafo kafaɗar 'yan mutane, sai ya kai nan ya girgiza kai ya ce 17. Sai sake manno mata daga baya da babban yatsansa yana shafa gadon bayanta har sai ya zo saitin mazaunanta, sai ya girgiza kai ya ce 21. 'Yan mutane ba. Na gaba ce to juyo juyo, shi kenan sai ta juyo, sai ya zura hannunsa haka sai ya zargo ta, ita kuma tana ka ƙara tamkewa sosai, ya tamku ya sai ka ce ya ba da sadaki. Duk telan da ya ɗinka wa yarinya kaya ta fito tsirara, duk wanda ya ganta kallo irin na sha'awa, idan mala'iku suka tsine masa albarka, suka tsine mata albarka, shi ma sai ya samu tsinuwa guda ɗaya. Idan mala'iku suka la'anci wanda ya kalle ta, suka la'ance ta, sai sun la'ance shi. Na'am, ina ma a ce a matsayinka na tela ahalus sunna ka ba da gudunmuwa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tsaya da kafafunta. Ya ku bayin Allah, Allah ya ce masu kare farjojin sunan ba sa biyan buƙatar su ta sha'awa illa ala azwajihim, sai dai ga matayensu. Sai dai ga wa? Ga matayensu. To ya aka ka zama babba baka da lokacin matarka? Yanzu direbobi da yawa suna zina da matan da suke tukawa. Wai shi bai da lokaci ga matar, amma ya samu wani saurayi ƙato, wai direban hajiya ne, wai duk inda za ta je shi zai tuka ta. Shi fa bai da lokaci. Saboda haka shi kuma direba sai ta tukawa, ba mota kaɗai yake tuka ban ya tuka mota ita ma hajiya sai dan tuka kaɗan. Wallahi akwai wani direba bayan ya fahimci addini ya ce malam Allah ya tsallaka da mu cikin bala'i. Yake cewa matar wani yake tukawa, matar wani babba, da ta shigo cikin motar a baya dama za ta zauna, madubin motar da ya kamata a kalli baya da shi za ta gyara madubin yadda in ina zaune ina tuƙi saitin madubin ita nake kallo. Ya ce tsirara za ta tuɓe haihuwar uwarta, an ɗaga gilas, ta ce a sa mata AC, ta kwanta ta ɗora ƙafa ɗaya akan wannan kujera, ta ɗora ƙafa ɗaya akan wannan kujera, ta kunna sigari tana busawa a cikin motar. Ta ce in mun samu wurin da ya ta ce mai fakin auren da ya zina da ita sannan a wuce. Daga baya Allah maɗaukin sarki ya taimake shi ya gane sunna. Na ce to Allah ya sa baka taɓo ƙanjamau ta bala'i ka wuce lahira ba. ‘Yan mata, wanda zai ɗauke ke je zai zina da ke, kin san wani ciwo yake da shi? Kin san wani bala'i ya ɗauko? Na gaya muku abin da ya faru a Abuja. Wani ya ɗauko yarinya ce 'yan makaranta, ya ɗauko ta, ya je kama musu hotel, duka 5,000 ya bata. Za su yi zina, za a kashe wuta, ta ce a bar wuta a kunne. Ashe shi ba zina ce damuwarsa ba. Akwai wani malamin tsubbu ya ba wani Alhaji wani laƙani, laƙanin kuma sai an haɗa da fatar farjin mace, kuma aka siffanta irin farjin da ake so a samu. Sai ya samu samari ya ba su kuɗi su rinka zina da 'yan mata har su samu wacce take da irin wannan. Kawai sai duba ya ga yarinya ta cika sharuɗa. Gari na wayewa ya buga wa abokinsa waya, abokinsa ya zo ya ce ai wannan ta cika duk sharuɗan da ake buƙata. Ya za a yi? Ce ka tsare mun ita in je wajen Alhaji in karɓo garin maganin da sai an barbaɗa kamin a sa wuƙa a farki. Da yare suke magana, sun ganta kamar arne arne, kamar ba ta ji, ashe tana ji. Kun san me ya faru? Wannan ya kama hanya ya tafi, sai ta gane ta kawo kanta cikin mutuwa. Ta kalli wannan ƙato ta dinga kokuwa, ba za ta iya kwatar kanta ba, ta rasa inda za ta sa kanta. Sai wata dabara ta faɗo mata, sai ta ce tana so za ta yi wanka. Shi da kansa ya dafa mata ruwan zafi ya kai mata a banɗaki. Bayan ya kai mata ta shiga, da ta kulle ƙofa sai ta ɓalla windo, sai ta dirko ta windo. Ashe tana bene mai hawa uku. Kawai sai ta faɗo daga bene mai hawa uku. Tana faɗowa ƙasa ta karye a kunkumi, ta karye a ƙafa, ta ji raunuka, amma bata mutu ba.
Ma'aikatan hotel suka zo da yawa, da gudu aka ɗauko ta. Me ya faru? Ta gaya musu abin da ke faruwa. Aka je ɗakin aka kwankwasa, ya ɗauka abokinsa ne ya dawo, ya buɗe, aka kama matsiyaci aka damƙe. Aka kira 'yan sanda cikin farin kaya, ana jiran wancan wanda ya je ya karɓo garin magani ya dawo. Ana zaune kuma sai gashi da ɗan kullin maganinsa a hannu, aka kama shi aka damƙe shi. Har zuwa sanda gidan rediyon Nagarta ke ba da labarin ana neman alhajin ba a samo shi ba. Amma daga baya mataimakin shugaban majalisar malamai namu na Abuja, Sahibul Kuwa, yake gaya mun a wannan lokacin cewa alhajin ma an kamo shi. Kenan saboda za a ɗauki wannan kuɗin da bai taka kara a baki ba, an ɗauke ki an kama hanya an tafi tare da ke. Kin san ina za a kai ki? Kin san wani bala'i za ki shiga? Watakila daga nan a yanke kanki, akwai inda kawuna ke tsara, watakila can za a je a sayar baki sani ba, saboda tsabar sakarci. Kin jefa kanki cikin matsala, kin jefa al'umma cikin matsala, kuma kin jawo musulunci wulakanci a cikin al'umma. Iyaye, ku ji tsoron Allah, ku ɗauki matakin tarbiyyar 'ya'yanku. Allah ya ɗora maka kai kaɗai, in ka bauta wa Allah bai wadatar ba. Dole 'yarka sai ka tsaya ta bi Allah, sai ka tsaya ta yi addini, sai ka bata tarbiyyar da ta dace. Domin Qur'ani cewa ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا.
Wa quduha an-nasu wal hijara.
وقودها الناس والحجارة.
Alaiha mala'ikatu.
عليها ملائكة غلاظ شداد.
La ya'suna Allah.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Ya ayyuhallazina kafaru la ta'tadiru al-yawma innama tujzauna ma kuntum ta'malun.
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا.
Baka yi magana ba sai ka shiga. Gobe da ka da sai ka samu wani dogo, ai dai ka san ba na jiya ba ne ko? Jibi da ka da sai ka samu wani dan siriri, wani dan tsumburare. Gata da ka da sai ka samu wani dan dumul dumul. Kai mahaukaci ne, ba ka gane samari daban da duka za su aure ta? Wani irin rashin hankali ne zaka zo ka samu wani yana fira da yarka a ƙofar gida, baka san wane ne baka kama hanya ka wuce? Hauka da sakarci ya gama karewa ana. A ba haka Islam ya ce ba. Duk wanda zai nemi yarka, ko da aure, sunnar aure zai neme ta, sai an nemi izininka. Yadda ka san mutum bai isa ya shiga shagon kai kwashi kaya kawai ya tafi haka ba, to haka yarka babu wanda ya isa ya zo ya magana da ita sai tare da izinin wa? Sai tare da izininka. To mu babu ruwanmu. Za ka samu yarinya an zo an yi layi, wani tsugunne, wani jingine, wani shi ko ban sai girgiza kai ya wuce, ce wallahi yarinyar nan ta asubi farin jini ne da ita, farin jini. Ran da gaya ya ɗirka mata ciki ta baya baya, za ka san tana da farin jini. Wannan yasa yanzu har a zauren 'yan mata ake zina da su. Wallahi gaye saboda tsabar kun san gaye matsala ne, bai da kunya. Gaye yana iya zina da yarinya a zauren gidansu. Mun samu irin wannan a Gombe, irin zaure mai dan duhu duhu ɗin nan, ba ƙwallon tarki, ashe zina yake da ita. Ran da Allah ya tashi kama matsiyaci, ya tuɓe wandonsa ya jefar, ashe akwai wani ɗan akuya yana bacci a cikin zauren. Kawai ɗan akuya yana bacci sai ya ji wani abu ya faɗo masa faf a baya. Ɗan akuya sai ya tsorata, sai cikin gida da gudu. Mata ana zaune sai ga ɗan akuya da wando jeans har da bel a jiki, ina ya samo shi? Ƙarshe aka fito da gudu, ku tare ku tare, ashe gaye ko ba wando matsiyaci ya iya gudu. Gaye bai da kunya. Shi yasa malaman makarantar Islamiyya kuma akwai nauyi da Allah ya ɗora muku wajen safeguarding na tarbiyyar 'yan mata ɗalibai. Kar ka zo kullum kai tai musu an amirul muminina, za ka samu matsala. Idan aka yi an amirul muminina aka gama, to ka samu lokaci wadatacce in ka faɗa musu matsalar gaye da sharrin gaye da hatsarin gaye. Gaye is a problem. Akwai wani malamin Islamiyya ya bani sha'awa saboda tarbiyyar da ya ba yaransa. Ɗalibansa a makaranta tambayoyi yake ba su, technical questions na addini. Ya ce duk wanda ya zo wajen ki fira ki masa wannan tambayar ya ansa. Ran wasu gayu guda biyu sun zo wajen ɗaya daga cikin ɗalibansa. Gaye an yi sallama ta fito, an sha wani jeans, ga wata sweater turtleneck, ana wani bouncing haka, ana wani tura ƙirji gaba, ana tura ƙirji baya. An fara bata labarin Equatorial Guinea da Burkina Faso. Matsiyaci bai taɓa barin jihar Gombe ba, yana bata labarin ƙasashen waje.
Can ya fara cika ta da surutu, sai ta ce, "Dakata, bari in shiga cikin gida in ɗauko Izziya, akwai tambayar da zan yi." Ya ce, "Izziya?" Ta ce, "Eh, Izziya zan ɗauko." Ya ce, "To shi kenan, sai kin fito." Bayan ta shiga su biyu ne, sai ɗaya kalli ɗaya ya ce, "Ya kai baba, ka san Iziyan nan kuwa?" Baba ya shiru, ya ce, "A ban santa ba, to amma ba matsala, in ita kyakkyawa ce to ai ni sai in shiga tun da kai kana neman wannan." Wai shi ya ɗauka Iziyar sunan wata yarinya ce. Sai ce masa, "Kai dakata, ai Iziyar ba sunan yarinya ba ce, sunan littafi ne, kuma da Larabci aka rubuta shi." Gaya ya ce, "Da Larabci?" Ta ce, "Eh, da Larabci." Ya yi shiru, ya ce, "Ka iya?" Ya ce, "A ban iya ba, amma akwai wani Ustaz a unguwarmu yawan ashuwaki, na taɓa ganin littafi a nushi." Ya ce, "Kai dakata baba, in ba mu shawara?" Ya ce, "Eh, ba mu shawara." Ya ce, "Billahi lazi, kamin ta fito mu buɗa." Kamin ta fito daga cikin gidan ma bata same su ba, sun yi wace. Idan kuka basu to su kun rinka shuka makwarwa tana tonewa kenan, sun rinka lalata mana tarbiyyar yara. Allah ka gafarta mana. Ya ku bayin Allah, mahama ɗalan lailu fala budda min tulu'il fajr. Duk yadda dare ya tsawo, to ba makawa akwai lokacin da alfijir zai fito. Wa mahama ɗalal umru fala budda min dukulil qabr. Duk yadda rayuwa ta yi tsanani, akwai ran da za a shiga cikin kabari. Walau ishta alfan summa alfaini ba'dahu fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Tazawwal lillazi la budda minhu fa innal mauta miqatul ibadi. Wa tub amma janaita wa anta hayyun wa kun mutanabbihan qabla ar-ruqudi. Satandamu in rahalta bighairi zadin wa tashqa idh yunadika al-munadi. Atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi? Fa in kunta la tadri fatilka musibatun, wa in kunta tadri fal musibatu a'zamu. Wa kam min fatan amsa wa asbaha dhahikan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. Wa kam min sahihin mata min ghairi illatin, wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri. Ya wayha man anzarahu shaybuhu wa huwa ala gayyi siba munkamish, yashu ila nar al-hawa ba'dama يرقد من ضعف القوى يرتعش ويمتدي اللهو ويعتد أو دع ما يفترش المفترش. لم يهب الشيب الذي ما رأى نجومه ذي اللب إلا دهش، ولا انتهى عما نهاه النهى عنه ولا بالى بإرض كدش. فذاك إن مات فسوقا له وإن يعش عدك لم. Wallahi ya ku bayin Allah, wajibi ne a gare mu mu tuba da gaugawa zuwa ga Allah. Dattin da muka ɗiba a baya mu tuba, Allah mai karɓar tuba ne. Ina ma a ce ya ku bayin Allah za mu iya tuba, mu yi wa Allah alkawari, in ma mun taɓa faɗawa jarabawar zina a rayuwarmu, mun tuba ba mu ƙarawa, Allah ya zama shaida a gare mu. Ya ku bayin Allah, za ku iya wannan? Za ku iya tuba zuwa ga Allah? Wanda ya yi wa Allah alkawari har ya bar duniya bai zina, ya ɗaga hannu ya ce Allahu akbar. A saurara, kada ka ɗauka wa Allah alkawari, Allah yana ganin ka. Mala'iku ran da aka murƙusa ka a kabari zaka ga bala'i. Wanda a shirye yake tsakaninsa da Allah zai tuba zuwa ga Allah taubatan nasuha. Wanda a shirye yake yana so ya tuba ya tsarkake karɓo a wajen Ubangiji, tsakaninsa da Allah ya yi wa Allah alkawari, ya tsarkake ya tsaftata, ya daga hannu ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Masallaci ran da muka yi wa'azin mani, a lokacin an kama mutumi akan mimbari ake ba mu labari. Wani malamin tsubu ya ce masa in yi luwaɗi a masallaci zai yi kuɗi. Yanzu malaman tsubu sai su ba ɗan kasuwa laƙani a ce ya je ya zina da gawa, sai ya kama hanya ya je mucuware, sai ya ɗauki kuɗi ya ba mai gadin mucuware, ya ce idan an kawo sabuwar gawa wacce za ta kwana a asibitin a gaya mashi, sai ba da number handset. Sai ka ga mace ta zo ko accident ko wani abu mai kama da haka, ta mutu da daddare, watakila ma an mata wanka, an sa mata likafani, an aje ta, sai da safe za a yi jana'izar ta, a kai ta a binne ta. Wannan matsiyaci sai ya zo an buga mashi waya, ya sallami mai gadi ya shiga ya tuɓe ta ya yi zina da ita, sannan a sake mai da likafanin a ɗaure. Da Allah wannan ya isa ya kawo bala'i a Najeriya ko bai isa ya kawo bala'i a Najeriya ba? Kai, ya ku bayin Allah, Allah madaukin sarki a Alkur'ani mai girma ya nuna daga cikin siffofin masu imani akwai ka tabbatar da ka kare farjinka baka zina.
Allah madaukin sarki ya ce wallazina hum li furujihim hafizun.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Illa ala azwajihim.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Faman ibtaga wara zalika.
ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Allah madaukin sarki ya ce wallazina hum li furujihim hafizun, da waɗannan wayanda dangane da farjojinsu suna karewa, suna kiyayewa. Wallahi duk yadda za ka yi, in ka samu dama, je gaban Allah baka taɓa zina ba a rayuwarka. Idan an samu tsautsai a baya, shaidan ya rinjaye ka, ka fada, yi wa Allah alkawari ka tuba ba ka karawa. Ya ku bayin Allah, a cikin daren nan in ka san ka taɓa yin zina, don Allah, don girman Allah, kamin ka tashi daga filin nan, tuba ga Allah, kai wa Allah alkawari ka tuba ba ka karawa. Na san baka san yaushe zaka mutu ba. Ko akwai wanda ya san yaushe zai mutu a cikin mu? Yanzu wani watakila ya tashi daga nan, kamin ya isa gida sai ya mutu. Ɗazu wata yar uwa ta kira ni a waya, take gaya mun wani ɗan uwanta jiya ya kawo mata ziyara, jiya jiya ya kawo mata ziyara, suna tattauna wata matsala, yana faɗa mata cewa ai abin ya kusa, ya kusa. Yau sai aka kawo mata labarin ya fito da mota, ya yi parking, zai shiga motar, ya fasa shiga motar, ya ɗora kansa a jikin mota, ashe mala'ikan mutuwa ya zara ransa a wannan lokaci. Yau yau ɗin nan. Akwai wani uwa ana ce masa Yahaya a Kaduna, ya taɓa kira na a waya, ya ce malam, ga wani abun al'ajabi da muka gani. Wani ya zo teburin mai shayi ya zauna, an haɗa masa shayi da biredi, an bashi, ya gutsuri biredin, ya tattauna, ya kurɗi shayi, kamin ya haɗe mala'ikan mutuwa ya zara ran shi. Ya ce sai da aka kwakwale biredin daga cikin bakin shi. Mun samu wani ɗan uwa a Gombe, ya sa rigarsa, ya yi wanka, zai fita zai je kasuwa, ya zauna kan kujera, ya ce matarsa ta miƙo masa ruwa. Ta buɗe fridge, ta ɗauko ruwa, ta zuba masa a kofi, ta miƙo masa, sai ta ga shiru, idanunsa a rufe. Ta ce Alhaji, kada bacci ne ya kwashe ka cikin wannan seconds kaɗan. Ta ji shiru. Alhaji ta kama ta girgiza, shiru. Tana girgizawa, rigijib, sai ya faɗi. Taɓawa da za ta yi har ya fara sanyi, mala'ika ya gama operation ɗinsa. Akwai ran da wa'azi ake, wani yana kabbara, mala'ika ya zara ransa a wurin. Filin wa'azi ya koma filin sallar jana'iza. Ya ku bayan Allah, a cikin mu akwai wanda ya san zai kai gobe? Akwai mai tabbas zai kai gobe? To me zai hana mu tuba zuwa ga Allah, mu yi wa Allah alƙawarin ba za mu ƙara ba? Da za a zare ran mu a cikin daren nan, mun koma wajen Allah muna cikin masu tsarki. Wallazina hum li furujihim hafizun. Allah ya ce da waɗannan waɗanda suke kiyaye farjojinsu, in ji Allah maɗaukin sarki, ba sa zina, ba sa zina. Dan me zaka je ka sanya al'auraka a cikin ƙazanta? Matan banza mazinaciya, me bambancin ta da shaddar kasuwa da kowa ke zaunawa ya kashi a ciki? Me abin tsafta a ciki? Wannan kafar tata da tana walƙiya, overdose take na basilin, da overdose na basilin kafa da kafar matsiyaciya da kasan azara haka take. Me abin sha'awa a ciki? Ba ta wankan haila watakila, ba ta wankan jinin biki. Kuna zubarwa addini da mutunci da kwarjininka. Yau arna ba su ganin kwarjinin musulmi a Najeriya. Haka ne ko ba haka ba ne? Me ya jawo haka shine kuna zina da 'ya'yansu. Ko kwanaki wani arna yana faɗa, yana musulmi kuna ce mana arana, da rana ku ce mana arana, da daddare ku danna 'ya'yanmu, to wane ne are ne? Kuma ku rinka lura, duk wuraren da aka fi samun matsala ana yawan kashe musulmai, in kun yi dogon bincike sai kun samu akwai masu zina da 'ya'yan arna da yawa aure. Ai akwai wani babban mutum a Lagos sanda ake ta rigima ana kashe Hausawa a Lagos. Akwai wani babba ya fito ya yi magana, ko bai yi magana ba? Ya ce ba mu ke kashe Hausawa ba, a Hausawa ne ke kashe Hausawa 'yan wansu. A nan gari ma wani ya faɗa, a nan ma ibada. Aka ce me kake nufi? Ya ce duk wayannan matasa da ko ga rikici ya tashi su je suna ƙona motocin Hausawa suna kashe su, 'ya'yan da Hausawan suka yi wa 'ya'yan nan cikin shege suka haiho yaran suka watsar da yaran, su ne suka girma yanzu suka zama 'yan tasha, suke kashe iyayen nasu. Idan ka je Jos, daga cikin abin da ke faruwa akwai wannan a ciki, ko babu shi a ciki? Akwai da dama wa'anda rauni ya ɗabe su suka lalace. Ana wannan rigimar akwai masu zuwa su ɗauko arniya, wai za su je su zina da ita, ta ce to abi ta cikin gida akwai yan abubuwan ta za ta ɗauka, ba ta ɗauki fil ɗinta ba.
Sai ya bi ta anguwarsu, tana shiga cikin gida sai ta sanar da mutanen gidan, dama ashe sai aka saka, kawai a fito da adda a daddatsa shi, a yanka shi, a ƙona motar. Ta sake wanka, ta sake sa T-shirt, ta bar cibiyarta a waje, rabin mamanta a waje, tana tafiya tana buskudowa, tana kuma neman wani wanda kwanansa ya kare shi ma ta kawo shi a yanka. Akwai mutanen da aka yanka su da dama ta wannan hanyar. Bala'i ne wannan ko ba bala'i ba ne? Ya ku bayin Allah, yanzu akwai wanda ya dawo nan kudu yana zaune, duk yadda kai ya koma arewa ba zai koma ba. Kun san dalili? Shine wai arewa akwai sa ido. Ai arewa matsalar su akwai sa ido, duk abin da kake an sa maka ido. Wai shi abin da yake so a bar shi ta zina da 'ya'yan jama'a, ba wanda zai magana, ba wanda zai sa ido. Shi yasa nan duk iskancin da kaga dama ka yi za ka yi, ba wani a kusa wanda zai gani. In ka ɓuya wa 'yan uwanka Ahlus Sunna ba su ganka ba, shikenan ka riga ka sha. To sai ya ga cewa bari ya zo nan gefen a irin wa'annan yankunan a yi ta ta'asa ana saban Allah madaukin sarki. Idan kuka je wajen irin Ghana, akwai irin mutanenmu da suke wurin suna wannan ta'asa. In kuka tsallaka irin Kotono za ku samu irin su. Ka tsallaka zuwa Abidjan ka ga bala'i, inda daga nan sai Isra'ila. Kuma duk suwa ke aikata wannan ta'asar? Arne in yayi zina me abun mamaki a ciki? Mai kalmasasshiyar hula. Ko ba ku gane shi ba? Ba kai shi kara kotu yana zina da matar ɗan shi ba? Ɗan da kansa ya kai kara, ya ce ban yarda mai kalmasasshiyar hula ba, yana kalmashe sissa. Da aka yi fira da ita, wai da gaske baban mijinki yana danna yake? Ta ce and so what? Ta ce ita babanta ma ya taɓa kwantawa da ita, balle baban miji, to me a ciki? Ai ba da ƙarfi yayi ba, ai da amincewarta. Wato da amincewarta ne, to me matsala? To arne dan yayi zina akwai abun mamaki a ciki? Yanzu inda matsala take, kai a matsayinka na mai tsafta musulmi a same ka ka zama mazinaci. Sannan ta inda za ka ƙara gane hatsarin, teloli kuna ba da gudunmuwa wajen yaɗuwar zinace-zinace cikin al'umma. Su ake yi wa 'yan mata wannan ɗinkin tsirara-tsirara? Su ake yi? Teloli suna ciki. Akwai musulmai a cikinsu ko babu? Har da musulmai cikin teloli. Wani ma yana iya kiran kansa Ahlus Sunna, amma ka same shi wai yana gwada wata, zai mata ɗinki. Tiƙaƙƙe budurwa ta zo ta tsaya a gabansa, ta turo abubuwa tinjin tinjin, wai tana tsaya a gaban shi wai gwadawa zai. Ga yaron sa a gefe, an ɗauko ta yar igiya mai lambobi, wai bel, wai da ita ke aunawa. Ya ce to gyara gyara, shikenan sai ta gyara, sai ya zarga mata a wuya, wai zai gwada kaurin wuyanta ne. In ya haka ya haka ya haka ya dan shashafa wuyan, sai ya girgiza kai ya ce 13. Sai ta juya bayan ki juya, sai ta juya, sai ya ɗora mata daga kafaɗa, yana shafo kafaɗar 'yan mutane. Sai ya kai nan ya girgiza kai ya ce 17. Sai sake manno mata daga baya da babban yatsansa yana shafa gadon bayanta, har sai ya zo saitin mazaunanta, sai ya girgiza kai ya ce 21. 'Yan mutane ba. In aka ce to juyo juyo, shi kenan sai ta juyo, sai ya zura hannunsa haka, sai ya zargo ta, ita kuma tana ka ƙara tamkewa sosai, ya tamku ya sai ka ce ya ba da sadaki. Duk telan da ya ɗinka wa yarinya kaya ta fito tsirara, duk wanda ya ganta kallo irin na sha'awa, idan mala'iku suka tsine masa albarka, suka tsine mata albarka, shi ma sai ya samu tsinuwa guda ɗaya. Idan mala'iku suka la'anci wanda ya kalle ta, suka la'ance ta, sai sun la'ance shi. Na'am, ina ma a ce a matsayinka na tela Ahlus Sunna ka ba da gudunmuwa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tsaya da kafafunta. Ya ku bayin Allah, Allah ya ce masu kare farjojin sunan ba sa biyan buƙatar su ta sha'awa illa ala azwajihim, sai dai ga matayensu. Sai dai ga wa? Ga matayensu. To ya aka ka zama babba baka da lokacin matarka? Yanzu direbobi da yawa suna zina da matan da suke tukawa. Wai shi bai da lokaci ga matar, amma ya samu wani saurayi ƙato, wai direban hajiya ne, wai duk inda za ta je shi zai tuka ta. Shi ba bai da lokaci. Saboda haka shi kuma direba sai ta tukawa.
Ba mota kaɗai yake tuka ban ya tuka mota ita ma hajiya sai ɗan tuka kaɗan. Wallahi akwai wani direba, bayan ya fahimci addini ya ce, "Malam, Allah ya tsallaka da mu cikin bala'i." Yake cewa matar wani yake tukawa, matar wani babba. Da ta shigo cikin motar, a baya dama za ta zauna, madubin motar da ya kamata a kalli baya da shi, za ta gyara madubin yadda in ina zaune ina tuƙi, saitin madubin ita nake kallo. Ya ce tsirara za ta tuɓe haihuwar uwarta, an ɗaga gilas, ta ce a sa mata AC, ta kwanta, ta ɗora kafa ɗaya akan wannan kujera, ta ɗora kafa ɗaya akan wannan kujera, ta kunna sigari tana busawa a cikin motar. Ta ce in mun samu wurin da ya ta ce mai fakin auren da ya zina da ita sannan a wuce. Daga baya Allah maɗaukin sarki ya taimake shi ya gane sunna. Na ce to Allah ya sa baka taɓo kanjamau ta bala'i ka wuce lahira ba. ‘Yan mata, wanda zai ɗauke ke je zai zina da ke, kin san wani ciwo yake da shi? Kin san wani bala'i ya ɗauko? Na gaya muku abin da ya faru a Abuja. Wani ya ɗauko yarinya ce 'yan makaranta, ya ɗauko ta, ya je kama musu hotel, duka 5,000 ya bata. Za su yi zina, za a kashe wuta, ta ce a bar kuta a kunne. Ashe shi ba zina ce damuwarsa ba. Akwai wani malamin tsubbu ya ba wani Alhaji wani laƙani, laƙanin kuma sai an haɗa da fatar farjin mace, kuma aka siffanta irin farjin da ake so a samu. Sai ya samu samari ya ba su kuɗi su rinka zina da 'yan mata har su samu wacce take da irin wannan. Kawai sai duba ya ga yarinya ta cika sharuɗa. Gari na wayewa ya buga wa abokinsa waya, abokinsa ya zo ya ce ai wannan ta cika duk sharuɗan da ake buƙata. Ya za a yi? Ce ka tsare mun ita in je wajen Alhaji in karɓo garin maganin da sai an barbaɗa kamin a sa wuƙa a farki. Da yare suke magana, sun ganta kamar arniya arniya, kamar ba ta ji, ashe tana ji. Kun san me ya faru? Wannan ya kama hanya ya tafi, sai ta gane ta kawo kanta cikin mutuwa. Ta kalli wannan ƙato, ta dinga kokuwa, ba za ta iya kwatar kanta ba, ta rasa inda za ta sa kanta. Sai wata dabara ta faɗo mata, sai ta ce tana so za ta yi wanka. Shi da kansa ya dafa mata ruwan zafi ya kai mata a banɗaki. Bayan ya kai mata, ta shiga, da ta kulle ƙofa sai ta ɓalla windo, sai ta dirko ta windo. Ashe tana bene mai hawa uku. Kawai sai ta faɗo daga bene mai hawa uku. Tana faɗowa ƙasa ta karye a kunkumi, ta karye a ƙafa, ta ji raunuka, amma bata mutu ba. Ma'aikatan hotel suka zo da yawa, da gudu aka ɗauko ta. Me ya faru? Ta gaya musu abin da ke faruwa. Aka je ɗakin aka kwankwasa, ya ɗauka abokinsa ne ya dawo, ya buɗe, aka kama matsiyaci aka damƙe. Aka kira 'yan sanda cikin farin kaya, ana jiran wancan wanda ya je ya karɓo garin magani ya dawo. Ana zaune kuma sai ga shi da ɗan kullin maganinsa a hannu, aka kama shi aka damƙe shi. Har zuwa sanda gidan rediyon Nagarta ke ba da labarin ana neman alhajin ba a samo shi ba. Amma daga baya mataimakin shugaban majalisar malamai namu na Abuja, Sahibul Kuwa, yake gaya mun a wannan lokacin cewa alhajin ma an kamo shi. Kenan saboda za a ɗauki wannan kuɗin da bai taka kara a baki ba, an ɗauke ki an kama hanya an tafi tare da ke. Kin san ina za a kai ki? Kin san wani bala'i za ki shiga? Watakila daga nan a yanke kanki, akwai inda kawuna ke tsara, watakila can za a je a sayar, baki sani ba, saboda tsabar sakarci. Kin jefa kanki cikin matsala, kin jefa al'umma cikin matsala, kuma kin jawo musulunci wulakanci a cikin al'umma. Iyaye, ku ji tsoron Allah, ku ɗauki matakin tarbiyyar 'ya'yanku. Allah ya ɗora maka kai kaɗai, in ka bauta wa Allah bai wadatar ba. Dole 'yarka sai ka tsaya ta bi Allah, sai ka tsaya ta yi addini, sai ka bata tarbiyyar da ta dace. Domin Qur'ani cewa ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا.
Wa quduha an-nasu wal hijara.
وقودها الناس والحجارة.
Alaiha mala'ikatu.
عليها ملائكة غلاظ شداد.
La ya'suna Allah.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Ya ayyuhallazina kafaru la ta'tadiru al-yawma innama tujzauna ma kuntum ta'malun.
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا.
Baka yi magana ba sai ka shiga. Gobe da ka da sai ka samu wani dogo, ai dai ka san ba na jiya ba ne ko? Jibi da ka da sai ka samu wani dan siriri, wani dan tsumburare. Gata da ka da sai ka samu wani dan dumul dumul. Kai mahaukaci ne, ba ka gane samari daban da duka za su aure ta? Wani irin rashin hankali ne zaka zo ka samu wani yana fira da yarka a ƙofar gida, baka san wane ne baka kama hanya ka wuce? Hauka da sakarci ya gama karewa ana.
A ba haka Islam ya ce ba. Duk wanda zai nemi yarka, ko da aure, sunnar aure zai nemi ta, sai an nemi izininka. Yadda ka san mutum bai isa ya shiga shagon kai kwashi kaya kawai ya tafi haka ba, to haka yarka babu wanda ya isa ya zo ya magana da ita sai tare da izinin wa? Sai tare da izininka. To mu babu ruwanmu. Za ka samu yarinya an zo an yi layi, wani tsugunne, wani jingine, wani shi ko ban sai girgiza kai ya wuce, ce wallahi yarinyar nan ta asubi farin jini ne da ita, farin jini. Ran da gaya ɗirka mata ciki ta baya baya, za ka san tana da farin jini. Wannan yasa yanzu har a zauren 'yan mata ake zina da su. Wallahi gaye saboda tsabar shi, kun san gaye matsala ne, bai da kunya. Gaye yana iya zina da yarinya a zauren gidansu. Mun samu irin wannan a Gombe, irin zaure mai dan duhu duhu ɗin nan, ba ƙwallon tarki, ashe zina yake da ita. Ran da Allah ya tashi kama matsiyaci, ya tuɓe wandonsa ya jefar, ashe akwai wani ɗan akuya yana bacci a cikin zauren. Kawai ɗan akuya yana bacci, sai ya ji wani abu ya faɗo masa faf a baya. Ɗan akuya sai ya tsorata, sai cikin gida da gudu. Mata ana zaune, sai ga ɗan akuya da wando jeans har da bel a jiki. Ina ya samo shi? Ƙarshe aka fito da gudu, ku tare, ku tare, ashe gaye ko ba wando matsiyaci ya iya gudu. Gaye bai da kunya. Shi yasa malaman makarantar Islamiyya kuma akwai nauyi da Allah ya ɗora muku wajen safeguarding na tarbiyyar 'yan mata ɗalibai. Kar ka zo kullum kai ta musu an amirul muminina, za ka samu matsala. Idan aka yi an amirul muminina aka gama, to ka samu lokaci wadatacce in ka faɗa musu matsalar gaye da sharrin gaye da hatsarin gaye. Gaye is a problem. Akwai wani malamin Islamiyya ya bani sha'awa saboda tarbiyyar da ya ba yaransa. Ɗalibansa a makaranta tambayoyi yake ba su, technical questions na addini. Ya ce duk wanda ya zo wajen ki fira ki masa wannan tambayar ya ansa. Ran wasu gayu guda biyu sun zo wajen ɗaya daga cikin ɗalibansa. Gaye an yi sallama ta fito, an sha wani jeans, ga wata sweater turtleneck, ana wani bouncing haka, ana wani tura ƙirji gaba, ana tura ƙirji baya. An fara bata labarin Equatorial Guinea da Burkina Faso. Matsiyaci bai taɓa barin jihar Gombe ba, yana bata labarin ƙasashen waje. Can ya fara cika ta da surutu, sai ta ce dakata, bari in shiga cikin gida in ɗauko Izziya, akwai tambayar da zan yi. Ya ce Izziya? Ta ce eh, Izziya zan ɗauko. Ya ce to shi kenan, sai kin fito. Bayan ta shiga su biyu ne, sai ɗaya kalli ɗaya ce ya kai baba, ka san Iziyan nan kuwa? Baba ya shiru ya ce a ban san ta ba, to amma ba matsala, in ita kyakkyawa ce to ai ni sai in shiga tun da kai kana neman wannan. Wai shi ya ɗauka Iziyar sunan wata yarinya ce. Sai ce masa kai dakata, ai Iziyar ba sunan yarinya ba ce, sunan littafi ne, kuma da Larabci aka rubuta shi. Gaya ya ce da Larabci? Ta ce eh, da Larabci. Ya yi shiru, ya ce ka iya? Ya ce a ban iya ba, amma akwai wani Ustaz a unguwar mu yawan ashuwaki, na taɓa ganin littafi a nushi. Ya ce kai dakata baba, in ba mu shawara? Ya ce eh, ba mu shawara. Ya ce billahi lazi kamin ta fito mu buɗa. Kamin ta fito daga cikin gidan ma bata same su ba, sun yi waje. Idan kuka ba su to su kun rinka shuka makwarwa tana tonewa kenan, sun rinka lalata mana tarbiyyar yara. Allah ka gafarta mana. Ya ku bayin Allah, mahama ɗalan lailu fala budda min tulu'il fajr. Duk yadda dare ya tsawo to ba makawa akwai lokacin da alfijir zai fito. Wa mahama ɗalal umru fala budda min dukulil qabr. Duk yadda rayuwa ta yi tsanani akwai ran da za a shiga cikin kabari. Walau ishta alfan summa alfaini ba'dahu fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Tazawwal lillazi la budda minhu fa innal mauta miqatul ibadi. Wa tub amma janaita wa anta hayyun wa kun mutanabbihan qabla ar-ruqudi. Satandamu in rahalta bighairi zadi wa tashqa iz yunadika al-munadi. Atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Fa in kunta la tadri fatilka musibatun wa in kunta tadri fal musibatu a'zamu. Wa kam min fatan amsa wa asbaha dhahikan wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. Wa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hina min ad-dahri. Ya wayha man anzarahu shaybuhu wa huwa ala gayyi siba munkamish yashu ila nar al-hawa ba'dama بعدما يرقد من ضعف القوى يرتيش ويمتدي اللهو ويعتدو أو دعما يفترش المفترش. لم يهب الشيب الذي ما رأى نجومه ذو اللب إلا دهش، ولا انتهى أما نهاه النهى عنه ولا بالا بإرض كدش، فذاك إن مات فسوقا له وإن يعيش عدك لم. Wallahi ya ku bayin Allah, wajibi ne a gare mu mu tuba da gaugawa zuwa ga Allah. Dattin da muka ɗiba a baya mu tuba, Allah mai karɓar tuba ne. Ina ma a ce ya ku bayin Allah za mu iya tuba mu yi wa Allah alkawari, in ma mun taɓa faɗawa jarabawar zina a rayuwarmu mun tuba ba mu ƙarawa, Allah ya zama shaida a gare mu. Ya ku bayin Allah, za ku iya wannan? Za ku iya tuba zuwa ga Allah? Wanda ya yi wa Allah alkawari har ya bar duniya bai zina, ya ɗaga hannu ya ce Allahu akbar. A saurara, kada ka ɗauka wa Allah alkawari Allah yana ganin ka. Mala'iku ran da aka murƙusa ka a kabari zaka ga bala'i. Wanda a shirye yake tsakaninsa da Allah zai tuba zuwa ga Allah taubatan nasuha. Wanda a shirye yake yana so ya tuba ya tsarkake ya karɓo a wajen Ubangiji, tsakaninsa da Allah ya yi wa Allah alkawari ya tsarkake ya tsarkaka, ya daga hannu ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Faru daga ƙarshe sai suka ce mata, ke saurara, in kana rabbuki alladhi tad'ina annaki ta'budinahu haqqan fada'ihi an yunajjiyanna wa yurda alayki basar. In ubangijinki nan da kike takama kina bauta masa kike rayawa da gaske ne, to ki roƙe shi ya dawo miki da idanunki. Su sun faɗa mata wannan a cikin izgili. Nan take ta daga hannu ta ce, Allahumma inni as'aluka an tarudda ilayya basari, ya Allah ina roƙonka ka dawo mun da idanuna. Tana faɗin wannan magana sai idon ta ya buɗe tangaram a wannan lokaci. Idon ta yana buɗewa tangaram, sai aka ji wannan mata, wannan azzaluma, sai aka ji tana ihu, tana kururuwa, tana kaina zai fashe, sandar da kuka dake ta da shi ku rinka dukan kaina da ita. Suka ɗauki sandar da aka daki wannan baiwar Allah, aka samu kan matsiyaciya aka rinka kunkuma kum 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 kum. Ba su daina dukan kanta ba, ita ma sai da ta makance. Bayan ta makance ta haukace, daga nan ta mutu, ta tafi kenan a makabartar tarihi, ba sauran labarinta. Wallahi fada da addini hatsari ne. Duk sanda kace za ka yi fada da Islam, za ka azabtar da masu yin musulunci, to ka fara zama abun tausayi. Abun da ya saura kawai ka jira ƙarshen ka. Allah ka gafarta mana. Kai ku saurara ku ci. Akwai wata mata da ake cewa Ummu Anmar, ita ce uwar gijiyar Khabbab ibn Arat. Khabbab ibn Arat bawa ne, makeri ne. Tana sa shi yana yin aikin kira, ita take karɓar kuɗin. Matar mai kuɗi ce, mai arziki ce, ta tara kuɗi a wannan lokaci. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, gaba ɗaya sai ta ɗauki gabarta gaba ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ga bayan annabi. Kai mata ku saurara ku ji. Wannan baiwar Allah ran nan ta zo za ta wuce, sai ta ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo zai wuce, Khabbab yana kira, sai ta ga annabi ya tsaya ya yi wa Khabbab sallama, sai ya shiga wajen Khabbab suka gaisa, ya dan zauna ya yi taɗi da Khabbab saboda tawali'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya wuce. Ashe bakin ciki ya kama ta, tana shigowa wurin ya sa ƙarfe a cikin wuta ana zuga zugi, ƙarshen ya yi jajawur. Daga zuwa ta ɗauko wannan ƙarfe da ke cikin wuta ta ɗaɗara wa Khabbab a kai, sai da Khabbab ya suma a wannan lokaci saboda tsananin zafin bala'i. Azabar da wannan mata ta rinka yi wa Khabbab sai ta canja salo, ta gayyato katti, aka ɗebo garwashin wuta, aka yi tabarma da shi, aka tuɓe Khabbab, aka kwantar da shi akan garwashin wuta. Khabbab ya ce wani kafiri arne ya sa kafa ya taka kirjina, ina kan garwashin wuta ina mutsu-mutsu, jini da ruwan ciwo na bala'i da ke zuba a bayana shi ya kashe wutar a wannan lokaci. Shi yasa zamanin Sayyidina Umar, Khabbab ya taba zuwa wajen Sayyidina Umar, da ya tube rigarsa bayansa yayi baƙiƙirin saboda an babbake shi da wuta. Khabbab addu'a yake yana, Allah ka saka mu, ya Allah ka saka mu. Allah sarki, ashe Allah ya karɓi addu'arsa. Kun ji abin da ta yi wa Khabbab? To bari ku ji abin da Allah ya mata. Aljaza'u min jinsil amal. Sai Allah ya hada ta da wani irin ciwon kai na musifa da a tarihin duniya ba taba jin irin shi ba. Idan kanta ya fara ciwo, haushin kare take saboda bala'in ciwon kai. In kan ya fara ciwo, haushin kare take yi. ‘Ya'yanta suka rasa inda za su sa kansu. Aka tafi nemo mata magani. Ƙarshe aka samu wasu manya-manyan likitoci. Likitoci suka auna, suka yi gwaje-gwaje.
Suka ce hanya ɗaya za a bi in ana so ta samu sauƙi. Wace hanya ce? Suka ce in kan nata ya tashi yana ciwo, a samu ƙarfe a sa a wuta, sai ya yi jajawur, a ɗauko a rinka goga mata a kai, shi kaɗai zai sa ta warke. Kun san me ya faru? Suka ce to ya muka iya? Aka samu karahuna aka sa a cikin wuta. Da kan ya fara ciwo sai a ɗauko karahuna ana goga mata wannan ƙarfen ta nan, ana sa mata wannan, saboda tsananin zafi ta yi fitsari ta kashi sai ta suma a wannan lokaci. Zafin bala'in shi zai sa ta manta da ciwon kan. Da wannan zafin ya yi sauƙi sai ciwon kan ya dawo, sai a sake sa karafuna a wuta a rinka ɗaɗara mata a kai. Haka aka rinka azabtar da ita da sunan magani har ta mutu a wannan lokaci. Saboda ta cutar da wa? Ta cutar da addini, ta yi fada da masu addini, ta yi fada da masu jaddada addini na musulunci. Duk sanda kace za ka yi fada da addini, to bala'i ya rinka samun ka kenan. Allah bai taɓa barin ka ka zauna lafiya. Kai mata ku saurara ku ci. Annabi Zakariya alaihi salam, Annabi Yahaya dan Annabi Zakariya alaihi salam, wani babban sarki a Dimashq cikin sarakunan Bani Isra'il ya sake matarsa saki uku. Sai nemo Annabi Zakariya yana so ya dawo da shi, ya dawo da ita. Ashe shari'a su daidai da shari'ar mu ne. Sai Annabi Yahaya ya ce mata, ya nemo Annabi Yahaya sai ya ce masa bai halatta ka aure ta hatta tanki hazaujan gaira, sai ta aure wani miji daban. Shi kuma yana bala'in san mata, ba zai iya bari ta aure ba. Kawai ƙarshe ce kai wannan in aka biye mashi sai hana mutane yin abin da suke buƙata. Kawai sai ya dawo da ita. Ashe ita kuma ta ji zafin abin da ya faru. Da ya dawo da ita, mata ce wacce ta iya hila, sai da ta bari ya neme ta kwanciya ta aure, ta sha kwalliya, ta sha ado, ta rinka jan hankalinsa kuma ta ƙi ya kwanta da ita. Ya matsa, me kike so in miki a gidan nan ban miki ba? Ita kuma dai ta ƙi. Kun san mace hatsari ce. Ita mace da kake ganin ta shugaba mai cikakken iko kenan. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai mai fawarta? Ba mai fawarta. Wani zai ce hadda mai martaba. Ko ban da shi? Hadda honorable, ita ce horrible. Hadda akramakallah, eh, hadda akramakallah. Hausawa sun ce a cikin kuda ake washi. Wani Alhaji ne yana da yaro. Yaro an masa aure, matar tana dan masa laifi haka. In ta bata masa ne sai ya zo ya ga Alhaji. Alhaji ya ce ka sake ta ma'aura maka wata. Ya za ka bari yarinya tana wahalar da kai? Kullum haka, kullum haka. Ran nan sai ya je samu matar Alhaji. Ya ce hajiya, ta ce na'am. Ya ce ina samun matsala da matata, da na faɗa Alhaji sai ce in sake ta, wace shawara zaki bani? Ta ce in baka shawara? Ya ce ita ce kaka sake ta, kai haƙuri da ita. Kowa gani da mata haƙuri yake da ita. Ce ni ma alhajin haƙuri yake da ni, da bai haƙuri da ni bai iya zama da ni. Yaro ya ce to na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ya kama hanya zai tafi, sai ta ce kai yaro zo, sai zo. Ta ce da ba za ka yi dariya ba da zan nuna maka wani abu yau da daddare. Ya ce ba zan yi dariya ba. Ta ce Allah wallahi. Ya ce Allah wallahi ba zan yi ba. Ta ce to yau ka riga Alhaji shigowa, zan dan ɓoye ka ƙarƙashin gado ka ga abin da ke faruwa. Ana tasowa kasuwa sai ya zo da wuri, sai aka ɓoye shi ƙarƙashin gado. Can sai ga Alhaji ya zo, ya samu hajiya ta sha kwalliya, ta sha ado, ga gazar, ga hoda, ga jambaki, ga dangwala goshi, ga barbada kumatu, ga jagira, ta kashe ɗauri, ɗan kwalin ya kalli kudu maso arewa, ta zauna a wata three seater ta shamur. Ya sallama ta ƙi ansawa. Ya shigo ya ce hajiya ni ne na dawo, ko kallonsa ba ta yi ba. Ɗan abin da ake karɓa aka ƙi karɓa aka ƙi kula shi. Ya ɗan zagaya zagaya sai zo durƙusa gaban ta ya ce ayya hajiya, yau kuma laifin me na yi? Yaro yana ƙarƙashin gado yana kallo, ta ƙi magana. Ya rinka lallashi, da ƙyar ya samu ta yi magana. Yana haba hajiya, me kike so in miki ban miki ba? Ta ce to ni wallahi billahi ya ce ki faɗa mana me ya buƙata ki hajiya. Ta ce ni yau jaki jaki nake so amu. An san jaki jaki? Ya durƙusa ƙasa ta hau bayan shi ya rinka daddafawa yana tafiya da ita cikin ɗaki. Alhaji ya ce jaki jaki, ta ce ba matsala ina iya. Sai ya duka ya ce zo ki hau. Dama ga wata jibgegi, ga ta wata jibgegiya ta ci teba ta haye mashi baya. Alhaji da ƙyar yake daddafawa yana nishi. Yaro yana ƙarƙashin gado yana kallo. Can ta ce Alhaji ya ce menene? Ta ce to baka yin kukan jaki. Ya ce ba matsala na iya kukan jaki, ana zauna a ƙauye. Sai ya fara kukan jaki.
An je kamin a sha kwana, yaro ya waje da gudu, ya je gida ya kwana yana dariya. Da safe da ya tashi fitowa shago, sai fitowa tsime. Alhaji yana ganin shi ya ce, to yanzu haka matsiyaciyar matar kan nan ce, to yau kuma mai taimaka? Ya ce wallahi ne Alhaji mata na. Ya ce gaya min mai taimaka kuma. Yaro ya shiru, ya ce faɗa mun mana. Ya ce wai jiya da daddare sai ta ce sai na mata jaki jaki. Alhaji ya shiru, ya ce jaki jaki? Ya ce eh. Ya ce kai yaro saurara, ban san rashin kunya, billahi lazi ba jaki jaki ba, umma uwa ka uwa ka ta ce kamata a zauna lafiya. Su mata sai a hankali. Mata ku ji tsoron Allah ku gyara, Allah ya ba su ikon gyarawa.
Amin.
Wannan mata sarki ya ce me kike so? Ta ce in dai kana so na da gaske akwai kyautar da nake so ka mun. Ya ce kyautar me kike so in miki, gaya mun. Ta ce kan Annabi Yahaya nake so ka bani. Ya ce an gama. Bayan ya biya buƙatar sanan take ta da sojoji, ya ce ku je ku zo mun da kanshi. Aka samu Annabi Yahaya yana sallah, aka sare kanshi, jini ya zuba a ƙasa. Kun san wani abun ban mamaki? Malamai suka ce an sare kan, kan ya faɗi ƙasa, amma kan yana magana yana la tahilu laka hatta tankiha zaujan gaira. Kan yana magana yana matan nan dai bata halatta a gare ka ba sai ta aure wani. La tahillu laka hatta tankiha zaujan gaira. Haka aka ɗauko kan a cikin tire aka kawo wa wannan sarki tare da matar, ya miƙa wa matar. Kan bai daina magana ba yana la tahillu laka hatta tankiha zaujan gaira. Jinin kuma yana tafarfasa a wannan lokaci. Kun san wani abun ban mamaki? Wannan mata nan take Allah ya sa ƙasa ta kama ta da sarkin, ana kallo suna nutsewa a cikin ƙasa kamar yadda aka nutsar da Haruna, sai da aka notar da su gaba ɗaya. Su kuma mutanen garin Allah ya saukar wa garin da bala'i, Allah ya turo musu Buktu Nasar, sai da ya kashe sama da mutum 50,000 akan jinin Annabi Zakariya. Wannan kashe annabin Allah da suka yi, sai da aka zubar da jinin mutum 50,000. Shi ya zo ya ta'addanci ne ya wulakanci, alhali ba su sani ba Allah ya turo musu bala'in ne saboda annabin Allah da suka kashe. Wallahi ya ku bayin Allah, taɓa sunna ko malaman sunna bala'i ne. Tun lokacin da aka kashe Sheikh Jafar Mahmud Adam a Kano nake tsoron Allah ya saukar da bala'i a Kano. Wallahi tun lokaci. Sai dai kun sa abin ban sha'awa, jininsa ya taimaki addini ko bai taimaka ba? Ahlus sunna na Sabon Ibadan, matsalan ba da aka yi muku ta sa sunna ta ƙara ƙarfi ko bata ƙara ba? Daga sanda aka kashe Malam Jafar mun buɗe majalisi sama da majalisi 100 a jihar Kano. Masallatan Juma'a an buɗe sama da 10. Hatta masallacin Juma'a na Sabuwar Gandu wanda aka ana cikin gwagwarmaya sa Allah ya karɓi rayuwar Malam Jafar, wallahi bayan mutuwarsa aka buɗe masallaci. Ran da za a buɗe masallacin mun ga abun mamaki. Daidai wajen da liman zai shiga sai aka rinka ɗan jin wari-wari, sai aka ga alamun tono, sai aka ce a tone a ga menene wurin. Ana tonewa, kun san wani abu? Sai ga bakin bunsuru an binne shi da ran shi. Kai dan bidiya bai da hankali. Wai da bakin bunsuru za a hana dan izala sallah? Kai ka san wai dan izala kuwa? Bakin bunsuru? Ai ba bakin bunsuru ka binne ba, billahi lazi ko bakar. Nan ma an yanka kuti, an yanka agwagwa nan ma aka binne a masallaci, aka yanka agwagwa. Dan bidiya, you don't know what you are doing, you are not serious. Dan izala wanda ya sha izala ya koshi, dan izala. Kai su Rabiu Daura sun je wani gari za su yi wa'azi, za a kira sallah, mutanen gari suka zo suka ce ba a kiran sallah a nan, ba a kiran sallah. Suka ce ba mu gane ba a kiran sallah ba. Akwai wata bishiyar kuka, suka ce kun ga kukan nan a nan kwankwaman suke, duk wanda ya kira sallah nan mutuwa yake, billahi lazi, wannan an gani da ido, da ka kira zaka mutu, kukan nan nan kwankwaman suke. Su Malam Rabiu Daura suka tsaya suna mamakin wannan magana. Kun san abin da ke faruwa? Suna nan suna mamaki, ana tattaunawa, ashe har wani dan agaji da ya sha izala ya koshi, shi ya danna da gudu ya samo aron tsani, ya jingina wa kukar, ya hau saman kukar, ya toshe ba an ce akan kukar kwankwaman suke ba, shi sai da ya hau kan kukar ya toshe kunne, ya kwala kiran sallah, aka ji ana Allahu akbar, Allahu akbar daga saman kukar. Ana daga kai sai aka hangi dan agaji da nufin akan kuka yana kiran sallah. Aka ce billahi lazi kamin ya gama Banza zancen wofi. Lahiya kalau, babu abin da ya same shi, lahiya kalau. Mun je wani gari wa'azi, wai garin mayu ne, kuma tsautsayi haukan mayu ranar muka yi lebur da su. Mun dawo masauki ranar na yi mamaki har da shugabannin ƙungiya. Ala gafarta malam, maganar nan da kai fa, billahi lazi munan babba ce. Na ce wace magana? Ni har na manta. Suka ce maganar maitan nan munan akwai ta, an tabbatar, don akwai wanda ma aka ce ya ci 100 ba ɗaya. Na ce to gani ga alaran ma 101. Na tashi da tsakar dare na rinka surfa musu ayatul kursiyu. Kun san wani abun ban mamaki? Wallahi washe gari da safe da na tashi, tunda na zo duniya ban taba jin ƙarfi kamar ranar ba. Maye ba ya zo da maita ba, ko gaba da gaba ya zo, ga fili ga mai doki, one blow. Ahli sunna da an taba sunna, musulunci zai ci gaba da ɗaukaka. Ya Allah, musifan da ke damun garuruwanmu, Kano, Kaduna da sauran garuruwan arewa, Allah ka yaye mana. Allah ka zaunar da arewa Najeriya da kudu gaba ɗaya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Ku saura Hammalatal Hatab da matarsa Hammalatal Hatab mai ɗaukan kiraruwa. Me ake nufi da mai ɗaukan kiraruwa? Wasu malamai suka ce innaha tamshi bin namima, magulmaciya ce mai hada rikici, rikici kunna wuta ne, shi yasa sai aka kira ta mai ɗaukan kiraruwa. Wasu malamai suka ce a kaya da abubuwan da take ɗauka tana sawa a hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ita ke ake magana. Kuma wannan fassara ta biyu ita ce wacce Ibnu Jarir at-Tabari ya ainihin wato zaba. Wato kenan ita ma matar ta yi wa sunna ta'addanci da ta yi fada da musulunci. Allah maɗaukin sarki ya yi maganinta ko bai yi maganinta ba? Ya yi maganinta. Sai Allah ya ce fi jidiha.
في جيدها حبل من مسد.
A wuyanta akwai wata igiya ta kaba, wacce da ita ta kaba wuta da za a ɗaure ta da ita a ranar tashin alkiyama. Me yasa aka ce za a ɗaure ta da kaba ta wuta a lahira? Aljaza'u min jinsil amal. Wannan mata akwai sarƙa da take sawa mai tsada, take cewa wannan sarƙar zan sai da ita kuma kuɗin zan kashe su ne wajen faɗa da Muhammadu. To tunda sarƙar da ta sa a wuya ta yi amfani da ita wajen faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to akwai sarƙar wutar jahannama da za a rataya mata a wuya a ranar tashin alkiyama. Malamai suka ce wannan sura abin da take karantarwa, kar ka yadda kai faɗa da Islam, kar ka kuskura kai faɗa da sunna. Da ka yi faɗa da sunna za a ga bayanka. Ku saurara ku ci, wa'azuzzuka da muke yi sun san abin da muke faɗa gaskiya ne. Yanzu Malam Abubakar Giro yake cewa babu wanda ya sai raba aljanna ko? To wallahi yan bidiya su ba ma wai sun baka aljannar ba, akwai wanda in ka gan shi ma ka zama dan aljanna. Kai akwai wanda ko baka gan shi ba, in ka ji kana son shi a rai ka zama dan aljanna. Shi lokacin da ya zo nan ƙasar bai tara mutane ba a nan Kano fa, yana karanta musu diwani. Kusa abin da yake faɗa? Wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani iz annani khalifatu tijani yuhibbuni bila tiwani li mahabbati sayyidil adnani. Yace wa man yuhibbuni, ya ce da wanda ya ganni, wa man yarani da wa man yuhibbuni, da wanda yake so na, wa man yarani, da wanda ya ganni, ya ce fi jannatil khuldi, ya ce duk yan aljanna ne. Yace bila buhutani, ya ce ba fa ƙarya nake ba. To waye ce ƙarya kake? Shi kuma mai gidan nasa a Yaqutatul Farida, ko sa abin da yake fada? Yace wa ma ahadun min awliyallahi kullihim yusakkinu sahabahu a aliya jannati bighairi hisabin wal iqabi siwa ana walau amilu fi zambi kulla jarimati. Yace duk waliyan Allah gaba ɗaya ba wanda zai kwashe muridansa ya ɗari ƙasa ranar tashi alkiyama gaba ɗaya kai su aljanna bai bar ko ɗaya ba, kuma ya hana Allah ya musu hisabi, ya hana a yi musu uquba, ba hisabi ba uquba. Yace ba wanda ya sai wannan a lahira, ya ce sai ni kadai, ni kadai ke da wannan power. Yace walau amilu fil zambi kulla jarimati, da za su yi zina zan kai su aljanna, in sun yi luwaɗi zan kai su aljanna, in sun sha giya zan kai su aljanna, in sun yi kisan kai zan kai su aljanna, in sun yi maɗigo zan kai su aljanna, in yayi zina da yashi zan kai shi aljanna, in yayi zina da uwar shi zan kai shi aljanna, in ya tono na kabari duk iskanci duk. Da Allah wannan addini ne?
To maganganun da muke faɗan nan kan sun san haka ne ko ba su san haka ba ne? Idan ƙarya muke, a kawo mu a ce mu nuna inda wurin yake mana. Allah ka gafarta mana. Gentlemen and ladies, at this juncture, as the national secretary of this blessed organization, I would like to use this opportunity to whisper our realization and also express our appreciation to the executive governor of Oyo State for maintaining peace and stability, harmony and tranquility in this dear state. What is his name?
Alhaji Ishaq Ajimobi.
Alhaji Ishaq Ajimobi. Islam is a religion of peace. It's a religion of peace. That is why even the literal meaning of Islam is peace. The word Islam literally means peace. Technically, Islam is total surrender and total submission to the will of God. That is why Islam always encourage peace to be attained in any society or in any community. Because without peace, one cannot worship Allah subhanahu wa ta'ala. Without peace, one cannot exercise his religion. Without peace, one cannot go to the mosque. Without peace, one cannot go to Islamic school. Without peace, one cannot take care of his children. Without peace, one cannot take care of his family. Without peace, there is no development. Without peace, there is no economic development. Without peace, there is no structural development. Without peace, there is no industrial development. Before peace, before development is attained, peace must be achieved in any society or in any particular community. That is why if you read the Holy Quran, if you give a cursory look to the Holy Quran, you can see that many verses Allah subhanahu wa ta'ala has enshrined, has ordered, has given command to Muslim to make sure that peace is attained in any community, even in the Holy Bible. What the Holy Bible say? Blessed are the peacemakers, they shall be called children of God. Blessed are the peacemakers, they shall be called children of God. This biblical provision is in total conformity with Quranic provision, Surah Al-Furqan. Wa ibadur Rahman allazina yamshuna ala al-ardi hauna.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Wa ibadur Rahman, the true servants of God, the true worshippers of God, the true obeyers of God, allazina yamshuna ala al-ardi hauna, are those who walk humbly on the earth. Even walking on the earth, they walk humbly, they walk peacefully, they walk in harmony and tranquility. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idza khatabahum al-jahilun, when ignorant people utters bad words to them, what did they say? What is their response? Qalu salama, they say peace. We want peace to be achieved. We want peace to be attained. Look, one may say, you Muslim, you always claim that your religion is a religion of peace. Why? We always hear in foreign and internal medias that Muslims are the terrorists in the world. They are terrorizing people. Look, not whatever you hear over a media can be true. And even if it is a true, this is not how you are going to judge Islam. If you want to judge any particular religion, you are expected to judge that particular religion with the scriptures of the religion, with the books of the religion, with the teachings of the religion. You are not expected to judge any religion with the practice of some of its followers, by the action of some of the followers of that particular religion. Maybe one may violate the teaching of his religion. One may deviate from teachings of his religion. One may deviate from the content of the Holy Quran, content of the Sunnah, which are the scriptures of Islam. One may deviate from their teachings and act on his own, not in conformity, not in total conformity with what Allah subhanahu wa ta'ala has laid down in the Holy Quran and has laid down in the Sunnah of the Holy Prophet. This is his own problem. You cannot judge Islam with what he did with his acts. If we say we can judge Christians with what some of the Christians did in the world, definitely the otherwise is the case. Why? Because who are involved in the First World War? Are they not Christians?
Are they not Christians? How many million people were killed? How many innocent million people were murdered? Look, who are involved in the Second World War? Muslim or Christians? Hitler of Germany. Is he a Muslim or is he a Christian?
1939 to 1940.
How many people did he kill? How many people did he murder? Who carry out the bombing of Hiroshima and Nagasaki in Pakistan, in Japan? Who carried out that bomb blast? Are they Muslim or they are Christians? They are Christians. Look, go to the internet. We have over million channels, over million, millions websites of illicit sexual intercourse, of fornication, of adultery, of bestiality, of sodomy, of. You can even see a man with a cross in his neck practicing illegal sexual intercourse with a prostitute. Didn't you see it in the internet?
Homosexual.
Homosexuality, that's what I call sodomy.
It was legalized.
Look, let me ask you a simple question. Is that a provision of Christianity? Did Jesus teach it? Did Jesus teach it?
No.
No. Jesus didn't teach us it. Jesus teaches peace, teaches Islam, teaches good manners, teaches good characters. So you are not supposed to judge any religion with the practice of its followers. Please, if you want to judge Islam, give a cursory look and a critical look to the Holy Quran and the Sunnah of the Holy Prophet. That is why I would like to draw the attention of His Excellency to support this organization, Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunnah, an organization for eradicating innovations, for eradication all unnecessary acts, for eradicating prostitution, for eradication of sodomy, fornication, and adultery, and bestiality, and other social vices, corruption, fraud, manslaughter, murder, embezzlement, and all other illegal acts. Islam come in order to teach how people are supposed to live, because Islam is a complete way of life. By supporting this organization, I can say with certainty and without fear of contradiction that Your Excellency, you are making a right step towards a right direction. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu yin su yi aiki da wa'azi Allah
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Bayan haka,
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitamuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.